Sababbin hafsoshin ɓangarorin tsaro da aka naɗa a Najeriya a makon da ya gabata sun kai wa ministan tsaro a Najeriya ziyara kamar yadda kuke gani, inda kuma suka gangara zuwa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara shi ma kan harkokin tsaro, wato Nuhu Ribadu. Kamar yadda idan ku yake gane muku, sababbin hafsoshin tsaron Najeriya daga ɓangarori daban-daban sun kai ziyarar ne a wannan rana ta ranar Talata 28 ga watan 10 na shekarar 2025, inda suka sauka kafa da kafa a ofis ɗin ministan tsaro a Najeriya, wato Muhammad Badaru Abubakar, da suka gana da shi a birnin tarayyar Abuja. Haka zalika shi ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wato NSA Nuhu Ribadu, suka kai masa makamanciyar wannan ziyara kamar yadda idan ku yake gane muku, duka dai a birnin tarayyar ta Abuja. Hafsoshin da suka hada da Oo Olainde da kuma W Shaibu, haɗi da I Abbas da kuma SK Anike, waɗanda aka naɗa su a makon nan da ya gabata a matsayin sababbin shugabannin ɓangarorin tsaro da suka hada da hafsin hafsoshi da hafsin sojin ruwa da hafsin sojin ƙasa, haɗi da hafsin sojin sama da ma shugaban sashen binciken sirri da tattara bayanai. Kamar yadda idon ku yake gane muku, inda rahotanni suka tabbatar da cewa wannan ziyara ziyara ce ta ganawa da juna da kuma tattauna muhimman al'amuran da suka shafi tsaro a taƙaice domin ƙara inganta da tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.